Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Washe gari da yamma su Mashakur da abokansa gaba ɗayansu har King ɗin nasa Ahmad, mashin sababbi suka hau, kowa da nasa, kuma duk King ne ya siya musu. Shi ne a gaba, suna bin shi a baya, sun ƙure mishi gudu. Sun biyo hanya, duk wanda bai matsa ba sai dai su bige shi, babu ruwansu. Saboda an san su, ana ganin su ake kaucewa. Can layin da Islamiyyar take suka tsaya suka faka mashin ɗinsu. King shine kaɗai ya zauna a saman nasa, amma su duk suna zagaye da shi suna ta yi mishi kirari. Suna haka sai ga malamin Islamiyyar ya taho zai wuce. Matashi da shi yana tafiya cikin nutsuwa. Mashakur ne ya tare shi tare da cewa, "Yauwa ga ɗan iskan," ya furta tare da tallafe mishi ƙeya. King ne ya miƙe cikin maye ya ce, "Kana gabana amma kana tsaye?" Roban lemo wanda cikinsa haɗin ƙwaya ne ya sha ya tsiyaya wa malamin a kansa. Nan suka rufe shi da duka, wai ya yi wa sarkinsu magana a tsaye. Wata mahaukaciyar mota ce mai kyau da tsada ta taho a hankali. Momi da 'yar autarta Humaira, sai Daɗi mijinta a baya, gaba kuma kanin Ahmad ne Sadiq da matarsa Mufida a gaban motar suna tafiya. Sadiq shi ke tuka motar. Daɗi ya ce, "Aikin Ahmad ɗin ma gashi nan da 'yan iskan abokansa. Na gaji da zuwa Kaduna akan yaron nan wallahi. Na rasa wannan wace irin masifa ce ta same ni. Ni dan Allah ji yanda suka sa wani a tsakiya suna dukan shi." Kanwar su Humaira sai ta ce, "Ga ya can da kayan maye a hannunsa." Sadiq ya taɓe baki tare da cewa, "Kalli askinsa, ana ganin sa an ga ɗan iska." Mufida yayar matar yayan ta ce, "Ku yi masa addu'a kawai." A wajen suka yi fakin sai tsawar Daɗi ɗinsa ya ji a kansa. "Ahmad, mene haka? Baka da hankali ne?" Duk suna mota ba wanda ya fito sai Momi da Daɗi. Daɗi ya tashi malamin makarantar wanda ya ci duka, da gudu ya arce. Su Mashakur suka kame a gaban Daɗi tare da sara masa kamar suna gaban wani soja. "Bash, ku zo mu ba su kariya. Ba wanda ya isa ya ɗaga musu yatsa a gaba ɗaya kaf Kaduna." Tsaki Daɗi ya ja yana jin yadda suke yi wa Ahmad kirari. Wandonsa ya kalla, wani ɗan iskan wando ne, ga askinsa. Shi ma dai ba a cewa komai. Kallonsa ya ce, "Don Allah Ahmad, kalli yadda ka mai da kanka ko?" Dariya ya shiga yi irin ta mahaukatan 'yan maye. Mummy ta ce, "Ahmad ɗina, me ke damun ka? Mu je gidan da kake." Dadi ya ce, "Shiga mota mu tafi." Wani fareti ya shiga yi a gaban Daɗi yana dariya cike da maye, ya karkace baki ya ce, "No Daɗi, ni bike ɗina da na zo da shi shi zan hau. Ka san na fi jin daɗin abina, kawai ku je, zan zo daga baya." Tsawa Daɗi ya daka mishi, "Shiga mu je," amma ko a jikinsa sai ma dariya da ya shiga ƙyaƙyatawa irin ta basawa. Yana kallon Daɗi ɗin da Momi. Dole haka suka shiga mota suka tafi, shi kuma shi da abokansa suka take musu baya a mashin suna tuƙin ganganci. Dan Ahmad har da ɗage ƙafa da yake yi yana ɗora ta can sama yana tuƙi da ƙafa ɗaya. Har katafaren gidansa suka shiga, sannan abokan daga bakin gate suka tafi gida abinsu. Shi kuma ya hon, mai gadi ya buɗe musu. Bayan sun shiga suka fito da akwatunan su. Wani hankaci bai ɗora a wuyansa ya tsaya a gaban Momi ɗinsa yana zaga ta cike da maye. Sai kuma ya rungume ta yana furta, "Ina son ki Momi, sannu da zuwa kin ji?" Roƙonsa ta fara yi ta ce, "Dan Allah ka nutsa Ahmad, kaji?" Da ƙaraji Daɗi ya ce, "Menene kike roƙonsa? Me kike wani roƙonsa akan ya nutsu dan ubansa, tunda ba shi da hankali sai ya ta yi." "Me yasa Daɗi ne? Me yasa Daɗi daga mun fara magana da Momi sai ka hawo min faɗa? Ba fa tun yau na san baka ƙaunata ba. Musamman idan ka saka wannan farin gilas ɗin naka sai ka dinga yi min faɗa. Idan an yi nan sai ka yi can." Dadi kallon Ahmad ya tsaya yi, yana mamakin irin rashin kunyar da yake yi mishi. Ƙaninsa Ahmad ya ce, "Ka canja wallahi yaya." Cikin ƙaraji ya taso Sadiq yana ce masa, "Kai da Allah gafara, ina yayanka za ka yi min faɗa? Ko dan ka ga mun yi kai ɗaya, ina da gemu kana da gemu, shine za ka raina ni, za ka raina ni? Kai wuyanka ya isa yanka ko? Ka dai gyara halinka." Tafiya ya zai mari Sadiq, Momi ta riƙe shi tana roƙar sa ya yi haƙuri. Umaira ya riko tare da rungume ta ya ce, "Ƙanwata, kin girma, ya school?" Tana dariya ta ce, "Na yi kandi yaya." "Wow," ya furta tare da ɗaga ta sama ya ajiye ta.
Suna ta dariya. Matar ƙaninsa ya kalla, Mufida natsatsiya ce kyakkyawa. Ya ce, "Matar mai a gida, fatan wannan shashashan yana kula da ke." Dariya Mufida ta ce, "Sosai ma." Ya ce, "Good, mu je ciki matar mu, ke kaɗai ce tawa a gidan nan." Kishi ne ya kama Sadiq ganin Ahmad yana shaye-shaye, tunaninsa har da mata yake bi. Sai kishi ya kama shi. Ya ce, "Ka je ka yi aure, wannan mata ta ce ni kaɗai, ka daina cewa wani matar mu." Stupid boy kawai Ahmad ya furta, suka jera da Mufida suna hira. Duk da a maye yake, Ahmad ya ma saba, bai fiye buguwa da yawa ba. Sadiq da sauri ya zo ya shiga tsakanin su, ya riƙe hannun matarsa ya janye ta da ƙarfi. Baki Ahmad ya taɓe ya rungume Humaira suka yi ciki. Bayan sun huta sun ci abinci, Dadi ya ce da daddare yana neman kowa, za a yi meeting. Za su faɗa wa Ahmad dalilin zuwansu yanzu. Har dare ya yi ana jiran Ahmad, amma tuni ya bar gidan yana can suna shaye-shaye. Har ƙarfe 1 bai dawo ba. Sai da kowa ya haƙura ya bacci, da safe ma ana ta jiransa. Har sun karya shiru bai dawo ba. Can sai gashi a bige ya faɗo falon. Ya tafi taga-taga zai faɗi, ya cije ya dage yana buɗe ido da ƙyar yana rufewa. Ya faɗa saman kujera kusa da Dadi ya ce, "Dadi, an tashi lafiya? Na gan ku duk a zazzaune jungun jungun. Jiya na ji kana cewa za a yi magana, za a yi meeting. To kuma me za a ce? Ta yi ku faɗa min kun wani zo gidana kun zauna." Dadi ne zazzaro ido ya ce, "A gidanka ne ma? Gida ni da gidana amma ka ce gidanka?" Ya ce, "Gidana mana, kai ai temporary owner ne, nan gaba mutuwa za ka yi na ci gado." Ran Daɗi ne ya ɓaci ya ce, "Gidan nawa? Ni da gidana amma ka gaje min gida? Aikin uban me kake yi? Ka ƙi nutsuwa amma za ka ce wani gidanka." Mami ce ta ce, "Dan Allah Ahmad, ka tsaya ka nutsu ka ji abin da ya kawo mu." "Ina jin kuma na ku faɗa." Ƙaninsa Sadiq ya taɓe baki, Umaru ta ce, "Addu'a za ku yi masa please. Ita Mufida tunda auro ta aka yi ba ta cikin wacce za ta shiga matsalar family, tana bedroom ɗinta." Dadi ya ce, "Kana ji na Ahmad?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "So nake ka bar nan ka dawo Lagos, ka zo mu koma inda nake da zama can Lagos. Ina son zan maka biza mu tafi London gaba ɗayan mu. Akwai kamfani na da yake can. Sai ka karɓe shi ka yi riƙa aiki a can ka dogara da kanka. Kullum sai dai na cika maka akawun da kuɗi kana kashewa a banza, ya kace?" Ahmad ya dariya ya ce, "Ka san amsa ta mana Dadi, ni ba zan je ba. Ba wata ƙasar da zan je, kuma ni ba na son Lagos. Ni nan gidan ya fi min daɗi. A nan zan zauna, a nan zan mutu." Dadi ya ce, "To da kake ta a nan za ka zauna, gidanka ne? Ka kame gida ka zauna." Momi ce ta ce, "Dan Allah Ahmad, ka bi mu tafi London ko Turkey. Idan kuma a nan ƙasar Najeriya kake son ka yi aikinka, to sai a baka kamfani kyauta ka dogara da kanka. Kai ne fa babban ɗanmu, kai ne ya kamata a ce ka nutsu. Kalli ƙaninka ya riƙe nasa a Lagos yana aikinsa, gashi da digiri da masters, kai kuwa digiri ɗaya ma da ƙyar muka samu ka ƙarasa a Rushiya." Ahmad ya ce, "Kun ga fa ni fa ba inda zan je, kawai ku daina ɓata bakin ku. Mutanen da ba son baƙar fatar ku suke yi ba amma kun damu da su. Ku je ku yi harkar ku, ku yi rayuwar ku, ni ma na yi tawa. Yauwa, kun ji na gaya muku ba inda zan je." Tashi ya yana tangaɗi ya haura sama ya bar su a nan cike da al'ajabi, ya fi ƙarfin su. Dadi bakin ciki ya kama shi ya juya kan Momi tare da galla mata harara. Ya ce, "Kin ga ɗanki ko? Kin ga abin da kika haifa ko?" Momi ta ce, "Ɗana ne ma ni kaɗai." Daga nan suka fara cacar baki. Amna ce ta fito tsakar gida sanye da wani gajeren wando ko gwiwa bai kai ba, milk kala, da 'yan rigar ta t-shirt dark blue. Hannu biyu ta zuba a cikin aljihunta tana tafiya tana yanga. Mama ce ta buɗe baki ta ce, "Yau me zan gani? Amna, ke ce yau kika yi wannan shigar, ke da ba kya so a ga jikinki? Yau me zan gani, na shiga uku. Kamar namiji? Malam fito ka gani." Kuma wandon ma na 'yan bal ta saka, wani katon buje. Amna a saman bakin rijiyar tsakar gidan ta zauna daram tare da harɗe kafafuwa. Baban ne ya fito da sauri shi ma ya buɗe baki ya ce, "Ƙwaya kika sha? Nan fa gidan haya ne. Ga maza waɗanda suke da matansu." Amna fuska ta ɓata tare da furta, "Na ga alama a gidan nan magauta sun yi min yawa. Magauta sun sa ni a gaba, ana so a ga bayana. To wallahi zan ɗauki mataki." Mama ƙirji ta dafe ta ce, "Aljanu ne da ke Amna?" Ta ce, "Ni yauwa da a ce akwai sigara a kusa ma yau zan fara zuƙawa. Sai na riƙa feso da hayakin ta hanci da ta baki, saboda na ga an tsane ni a gidan nan, so ake na lalace. To wallahi zan bi duniya kowa ma ya huta.
Matuƙar ba a daina uzura mini ba. Haka Amna ta gaya musu iskancinta a tsakar gidan nan. Zaune take a restaurant tana haɗo wa customers abinci, tana bin waƙar da ke tashi cikin manyan speakers ɗin saboda jin daɗin masu cin abinci a wajen. Idan ka ji uban kiɗa kamar kana club. Ai Amna bata san sanda take kaɗa kai ba, tana bin waƙar da baki, tana bi layi layi inda masu jiran oda suke zaune, tana ajiye wa kowa nashi. Duk wanda ya kalle ta sai yayi dariya. Yanda ba ta ji ba ta gani bil haƙƙi aikinta take yi, tana rawa da kanta. Wani babban mutum bai san sanda ya saki dariya ba, amma Amna ko a jikinta sai ma soke wayar da ta yi a jikin aljihun siket ɗinta. Wani kiɗa ya daɗa tashi, sai wani sufa take yi da hannu tana rawa da kanta. Wata budurwa da saurayinta ta ce wannan yarinyar ba ƙaramar iska ba ce, ko a jikinta duk mutanen nan kallonta suke yi, amma ko kunya bata ji ba. Matashin yana zuba dariya ya ce ai shi yasa nake zuwa wajen cin abincin nan, saboda ita nake zuwa wallahi abin dariya zaki gani iri-iri tana yi. Budurwar kishi ya turnike ta, ta kalle shi ta watsa mashi harara ta ce ni kuma fa Allah ya tona maka asiri ka faɗi gaskiya, shi yasa koyaushe kake cewa mu zo nan munafiki, ashe dan ita kake zuwa. Sai lokacin matashin ya tuna taɓargazar da ya yi a gaban bebin tasa. Amna kuwa wata sufa ta yi da takalminta a tiles ɗin dan tana tafiya haka kamar wacce ta hau takalmin taya. Wadda cikin saurin aiki ne. Siyama ƙawarta ita ma haka take shararo wa da sufar ta hannunta ɗauke da tire ɗin abinci. Washe gari da Ahmad ya fita wata hanya suka samu tare da tare hanyar. Motar kowa idan ta zo sai dai ta juya inda ta fito. Sai da aka kawo 'yan sanda wajen suka dinga faɗa da 'yan sandan. Binciken DPO ya yi ya ga waye shi. Ai yana jin an faɗi waye baban shi a ƙasar sai ya tsorata ya je har gida ya samu babansa tunda an ce ya zo nan KD ɗin. Bayan sun gaisa DPO ya kai ƙara Ahmad ya ce mun ƙyale shi ne saboda kai da irin taimakon da kake yi a ƙasar nan. Saboda haka dan Allah ka jawa ɗanka kunne. Dadi ya ba su haƙuri tare da sanar musu duk irin kangarewar ɗansa da ya yi. DPO ya ce sai dai ku dage da addu'a amma a tsawatar masa kar mu ɗauki mataki a gaba mu kyauta ba. Bayan sun tafi shiru Ahmad bai dawo ba sai cikin dare. Dadi, Momi da Sadiq duk suna jiran sa sai kuwa gashi ya dawo. Dadi ne ya lulluɓe shi da faɗa ba ji ba gani. Ƙaninsa Sadiq ya sa baki nan take Ahmad ya shaƙi kwalar Sadiq zai dake shi. Momi ce ta rirriƙe tana kuka tana cewa ka bari mana Ahmad. Wayyo ni ko na shiga uku. Dadi kuwa mari ya kwaɗa Ahmad nan take dafe kuncinsa da mamaki sai kuma ya sheke da mahaukaciyar dariya yana nuna Dadi da yatsa. Yana kamare ni akan wannan ƙanin nawa. To shi zai mun faɗa? Dadi ya ce banza sha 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 sai na sake marin ka wallahi. Jiya Ahmad ya haura samansa a fusace. Umaira kanwarsa da Momi suka wu bayansa suna ta bashi haƙuri suna lallaba shi. Ahmad ya ce kina gani Momi mari na faye akan ƙanina. Ni da ma na san Dadi baya ƙaunata. Bai so aka haife ni ba ma baki ɗaya. Ba haka ba ne Ahmad yana son ka ni ma ina son ka. Ya ce ai na san ke kina sona amma Dadi baya ƙaunata. Ni ku tafi kawai ku bani waje kawai. Ya ɗauko kwalbar giyarsa ya shiga kora. Momi suka fita don sun san halinsa idan ya yi fushi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.